Dr. Sajid. Kashi na uku, Bauchi. Wata budurwa ce ke kwance kan gado, ba za ta fi 19 years ba. Tana waya, sai sheƙa dariya take yi. Cikin hirar tasu suna sako maganganun batsa. Wata budurwa ce kuma ta shigo ɗakin a gajiye, ita ma ba za ta fi 20 years ba. Ta cillar da dogon hijab ɗinta tare da jaka. Ashe wata doguwar gown ce wadda kamar net aka yi shi, domin ba abin da baka gani a jikinta. Ta kwanta kan gado tana nishi. Ɗayar da ke waya ta katse wayar da take yi, ta kalli ‘yar uwar tata ta ce, "Nazira, lafiya na ganki a gajiye haka?" Wacce ake kira da Nazira ta ce, "Wallahi Wahida, wancan gayin da na ce miki za mu haɗu yau, ashe ina mishi kallon yaro yaro, ashe ba yaro ba ne, gogegge ne wajen harka. Na jima ban haɗu da kamarsa ba, tun wata 2 da suka wuce da na haɗu da wannan ustaz ɗin lokacin da muka je Kano. In gaya miki, yau na jigata sosai." Ki ce yau kin je 360 degree kenan. I envy you. Ni yanzu wannan shegen cikin ya hana ni jin daɗi wallahi. Nazira ta tashi ta zauna ta ce, "Yawwa, wai Wahida, ya zaki da wannan cikin ne? Kin ga Abba ya kusa dawowa, kuma kin ga cikin ya fara fitowa? Ina maganar ku da Jamil ne? Ai dama jira nake ki dawo na gaya miki, yau har da Alhaji Kadi mai kuɗi na yi magana, kuma na gamsu da bayanansa." Ban gane ba, waye Alhaji Kadi mai kuɗi kuma? Wahida ta ce, "Ke fa daɗina da ke mantuwa. Yanzu tun da muka haɗu da Jamil na ce miki shi babban yaron Alhaji Kadi ne, wannan ɗan kasuwan nan miloniya da ke Kaduna? Yo ni ina zan tuna da wannan bayanan masu kuɗin da muke tare da yawa suke. Dalla can ke kuma. To dai Jamil babban yaron shi ne, yana ji da shi. Dama can da ya ce kar na zubar da cikin, wai ogan shi ne yake son jaririn saboda yana business da su." Nazira ta zaro ido, "Wani irin business kuma ana zaune lafiya, ko dai yana tsafi da su ne? Ke kuma daɗina da ke ba kya cin riban zance, sai ki tsaya na kai aya mana kafin ki fara naki sharhi. Dama wai yana renon su ne a gidan marayu da yake da shi. To inda yake samun kuɗi da su shine idan an zo adopting nasu yana bayarwa da tsada, sannan masu kawo tallafi gidan marayu shi ma yana yagan rabonsa." Kai duniya ba gaskiya, yanzu gidan marayu ma ba za a yi don Allah ba sai don kuɗi? Nazira kenan. Ai yanzu duniya ko ta yaya ne neman kuɗi ake yi, ba a damuwa da haram ko halal. Amma Wahida, ki haifi ɗan ki sayar da shi? Ba ki fa san gidan da za a kai shi ba. Zai rayu bai san asalin uwarsa ba, gaskiya baki da imani. Wahida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Lallai Nazira, rashin imani ya wuce abin da kika je kika aikata ɗazu, ko mai imani yana zuwa ya yi zina ne?" Nazira ta ɓata rai, "Kar ki kawo min wannan zancen. Ni na ce kar ki yi rigakafi har kika samu ciki? Ai ke ma kin san akasi aka samu tunda ba yau na fara ba. Shi dai wannan kawai Allah ya yi zai zo duniya ne." Nazira ta tashi ta cire rigan jikinta ta ɗaura towel ta ce, "Me kuma za ki ce da Abba? Sannan matuƙar kina nan haka dole zai gane. Kar ki damu ‘yar uwata, na riga na tsara komai. Dama Jamil ya ce kawai na taho Kaduna so that ina haihuwa na basu jaririn sai a bani balance ɗina na dawo. Abba kuma idan ya dawo zan ce mishi zan je wata makarantar koyar da sana'a a Kaduna kuma zan zauna gidan ƙawata. Kin ga kafin admission ya fito ma na riga na haihu." Shegiya tawan, har an baki deposit shine ko ki gaya min nawa aka baki? Ai ba rabonki a ciki tunda kin ce bani da imani, zan sayar da jaririna. Nazira ta matso kusa da ita ta ce, "Haba tawan, wasa nake miki fa, don Allah nawa ne?" Ya turo min 300K ɗazu, ya ce idan na basu jaririn za a bani 700K. Oh my God, Wahida, total fa 1M kenan, gaskiya mun yi kuɗi. Zan tura miki 100K anjima. Nazira ta challa ihu tare da rungume ƙanwar nata. Jos. Nazima da Kairi tunda suka bar barak ɗin suke cike da baƙin ciki. Shekarar da ta wuce saboda bikin yayarsu da aka yi ba su samu sun biya kuɗin JAMB ba. Gashi wannan karan ma abin yana so ya gagare su. Cike da baƙin cikin yayan nasu suka shiga gida. Hajiya Salma na zaune a kan sallaya tana zikiri suka shigo. Ganin yadda kowa ya samu waje ya yashe a ƙasa ya sa ta san ba a dace ba. Cike da tausayinsu ta ce, "Ummul Khairi, ba a dace ba ko?" Nazima ce ta amsa mata, "Wallahi Hajiya, Yaya Isa ba shi da imani, ba abin da ya sani sai kanshi da matarsa, kuma wallahi Allah zai saka mana." Hajiya ta ce, Yanzu dai tashi ki ɗauko muku plates ku ci abinci, sai na baku labari mai daɗi, idan muka dace gobe za mu samu alkhairi. Bayan sun ci abinci, Hajiya ke ba su labari, akwai matar nan da na ce Hajiya Hinde ta ma wa magana wancan satin. To ɗazu Hinde ta bugo min waya, wai gobe na aika mata da masa na 2,000 ta gani. Idan ya mata, za mu dinga yi mata tana sayarwa a restaurant ɗinta. Allah dai ya sa mu dace, in ji Kairi. Nazima ta ce, sai dai baƙin ciki amma ba dai ta ce Masar mu bai mata ba. Asalin su Nazima. Malam Abubakar ɗinki yake yi a garin Jos, asalinsa mutumin Gumel ne. Cirani ne ya kawo shi Jos. Daga nan da ya samu dacewa kawai sai ya ci gaba da zama a nan. Ya haɗu da Salma a Jos, amma asalinta 'yar Bauchi ce. Lokacin suna sana'ar masa da mahaifiyarta saboda mahaifinta ya jima da rasuwa. Abubakar sun haɗa shago da Salisu wanda ya kasance wan Salma. Dalilin zuwa gidansu suka haɗu har suka daidaita kansu. Bayan an yi aure ma Salma bata daina sana'ar masa ba, ta ci gaba da yi. Kuma tana samun alkhairi mai yawa. Haka ne ma yasa Abubakar bai hana ta yi ba. Bayan rasuwar mahaifiyarsu Salma, Salisu ya yi aure, daga nan ya faɗa harkan kasuwanci inda ta kai shi Kano da zama, ya bar Jos gaba ɗaya ya daina sana'ar ɗinki. Haihuwar Salma biyu amma duk suna rasuwa, sai da ta haifi Isa shine ya tsaya. Daga Isa ta haifi Harun, daga nan har shekara 4 bata sake haihuwa ba. Lokacin Malam Abubakar ya samu ƙarin arziki don ya fara noma. Ba da ɗinki kawai ya dogara ba, ya fara gini tare da taimakon Salma suka ƙare ginin gidan. Suka koma can, ganin kuɗi suna samuwa ya auro ‘yar uwarsa Hauwa daga Gumel. Ita ta haifa masa Abbas da Harira. Salma da kuɗin sana'ar sai da masa ta tafi hajji don ta riga mijinta ma zuwa. Ganin kuɗi na shigowa sosai ya sa Alhaji Abubakar ƙaro wata bazawara Talatu, amma wannan ‘yar ƙabilar Birom ce. Tun da Talatu ta shiga gidan, farin ciki ya ɗauke musu, ta addabe su sosai don tana harka da bokaye, gaba ɗaya sai abin da ta ce Alhaji Abubakar ke yi. Ita ta sa aka saki Hauwa lokacin tana da ciki, Hauwa ta koma garinsu. Talatu bata bar Hajiya Salma ba sai da ta lalata mata sana'arta, aka daina zuwa wajenta. Kaf idan ta fita bakin hanya inda take tuya masa ko akuya baya zuwa. An yi kwana 3 ana haka Hajiya Salma ta haƙura ta daina yin masa gaba ɗaya. An yi shekara 2 da yayan Ummul Khairi, Hauwa ta maido da ita Jos wajen Hajiya Salma saboda za ta yi aure. Lokacin ita ma Hajiya Salma tana da ciki, haka dai ta ci gaba da renon Khairi. Kwatsam ranar Talatu ta ce za ta tafi ƙauyensu. Ai kuwa daga tafiya bata sake dawowa ba. Bayan ta tafi, Alhaji Abubakar ya lura ashe ta sace duk kuɗin da yake tarawa. Da yake ba kowa ne ke kai kuɗi banki ba a lokacin. Bayan kwana 2 aka zo aka ba su notice, wai ashe Talatu ta sai da gidan. Wannan mummunan labarin shi yasa Alhaji Abubakar faɗuwa ya zama paralyzed. Hajiya Salma gonar gadonta ta sayar ta kama musu ɗakin haya. Haka suke kwamutsawa a ciki ba yadda suka iya. Sauran kuɗin ta fara saida wasu abubuwa a hankali ta ga ta ɗan tara wani abu, lokacin gashi cikinta ya tsufa. Akwai wani gidan masu kuɗi da suke da wata yarinya mai suna Nazima. Hajiya Salma na musu wankin kuɗi a gidan. Da Hajiya ta haihu da kwana 3 Nazima ta rasu saboda sikila ce. Shekaranta 7 shine Hajiya ta sa wa yarinyar ta Nazima saboda tana son yarinyar. Haihuwar Nazima da wata 3 Alhaji Abubakar ya rasu. Abubuwa suka sake jagulewa ma Hajiya Salma. Gashi cikin 'yan uwanta kowa ta kansa yake yi, ba mai taimakon wani. Ganin dai abin da za su ci yana so ya gagare su, ga ta da yara 6 ya sa ta nemi aron kuɗi a wajen yayanta Salisu, ta ce bari ta gwada sana'arta ko Allah zai taimake ta, tunda ta fi ganewa da sana'ar masa. Kuma gashi sun canja anguwa ko za a dace. Ai kuwa cikin lokaci ƙanƙani ta fara samun rufin asiri da kaɗan da kaɗan sana'ar ta ya bunƙasa har ta kai tana yi da safe da kuma yamma. Da sana'ar ta samu har ta siya musu madaidaicin gida mai ɗaki 3. Nazima da Khairi su ma suna taya Hajiya sana'arta. Boarding school suka tafi bayan da suka gama primary, ajinsu ɗaya da ke tare aka sa su makaranta. Faɗan Jos na farko aka kashe Harun lokacin Isa na makaranta, lokacin su Nazima na JSS 3. Hajiya ta fara ciwon ƙafa, tun abin dai tana iya fita ta yi sana'arta har ya kai ba ta iya yi. Asibiti suka ce tana da diabetes.
Ganin haka ya sa su Nazima dawowa day school. Ya zamana da safe za su je school, da yamma su yi masa. Isa ya samu aiki da police, aka tura shi Kogi State. Abbas kuwa da bai samu school ba, dama ya iya ɗinki, kawai ya ci gaba da sana'arsa. A Kogi, Isa ya haɗu da Zainab ‘yar Ibran Okene. Ba yadda Hajiya Salma bata yi ba akan kar ya aure ta, amma ya ƙi. Tun da ya aure kuwa, ɗan alkhairi da yake musu ya daina. Shekara ɗaya kenan da aka maido shi Jos, amma sai ya ga dama yake zuwa duba su. Da za a yi bikin Harira ma, da ƙyar ya bada 20,000. Shekarun su Nazima 2 da gama secondary school, yanzu Nazima tana 19 years, Kairi 21 years. Hajiya ta ɗan samu sauƙi, ana dai zuwa a mata gashin ƙashi lokaci zuwa lokaci. Kaduna, gidan Sheikh Sidi Alƙasim. Bayan ya gama ba da fatawa na dare, an watse, ya shiga ɗakinsa don ya kwanta. Amma gaskiyar lamari ba kwanciyar zai yi ba, yau aljani Muljahu zai gana da iyalin shi. Zama ya yi kan wata tsohuwar buzu ya rufe ido yana jan carbi. Amma abin da yake cewa abu ne da ba zai kama hankalin mai imani ba. Tun kusan ƙarfe 11 na dare yake wannan abun har ƙarfe 1:30 na dare. Can wata baƙar hayaƙi ta turnuƙe ɗakin. Sheikh Sidi bai bar abin da yake faɗi ba, bai kuma buɗe ido ba. Haka baƙar hayaƙin nan ya ɓace ɓat, kai tsaye ba tare da ya buɗe ido ba ya afka wa ɗiyarsa Nana ta baya, wa iyazu billah. Can anjima aka maida shi ɗakin shi, sai a sannan ya buɗe ido ya je ya kwanta. Nana Khadija ta buɗe ido bayan mummunan mafarki da ta yi, ganin kowa na bacci a ɗakin ya sa ta koma barci. Ba ta fata ta sake wannan mafarkin, amma kuma ta sani duk wata sai ta yi shi. Kusan shekara 27 kenan, kowane wata sai ta yi mummunan mafarkin nan. Laila na fita daga motar da sauri da sauri ta shige gida, ko juyowa ba ta yi ba. Tana shiga ta dinga ƙwalawa mom kira. Masu aiki suka ce mata ba ta nan. Tsaki ta yi ta wuce ɗakinta. Kai tsaye makeken gadonta ta faɗa tana mai da numfashi. Sai da ta yi rabin awa tana hutawa saboda tsorata da ta yi ɗazu kafin ta shiga banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta shiga wani ɗaki wanda duk cikin ɗakin kayayyaki ne. Bayan akwatuna da suke jibge sun kai 20, su ma na kaya ne. Ga closet nan cike da kaya. Ka ɗauka wani showroom ne na fashion show. Wata fitted mini gown ta saka baƙa mai hannun spaghetti. Ta sake shiga wani ɗakin wanda zallar takalma da jaka ne a ciki. Wani flat pumps ta saka ja ta fito don yunwa take ji. Kai tsaye ta sauko ƙasa ta nufi dining table ta kira mai aiki aka serving ɗinta. Tana ci tana chatting da ƙawarta Zahra wadda suka yi karatu tare, ita ma 'yar KD ce. Dawowar mom ne ya katse ta. Mom za ta haura sama, Laila ta kira ta. Mom ta zo ta zauna ta ce, "Ya aka yi, Laila na?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Mom, gaskiya ki kori wancan ustazin driver da kika kawo. Na tsane shi, kin ga ɗazu wai dan ban iya kiran sunan shi ba, ya dinga mun faɗa kamar zai dake ni." Mom ta ja tsaki ta ce, "Wallahi Laila, idan kika ga na kore shi, to sai dai in ke kika nemo wani ko daddynki. Ke kenan kowa aka kawo sai kin kawo aibin shi? Cikin wata 5 da kika dawo Najeriya an canja miki driver na 11 kenan? Ki ce wannan, ki ce wannan, the last one da aka ɗauko miki kika ce yana da body odor. Ranar har amai kika yi. Don gwaninta na baki Malam Iro driver na, shi ma kika ce ya faye muni, wai idan kika gan shi ba kya iya cin abinci. Ya kike so na miki to? Ni gaskiya na gaji. Idan Allah ya sa bai miki ba, ki nemo wani da kanki, ko ki bari idan daddynki ya dawo ya kawo miki wani." Kukan shagwaɓa ta fara tana bubbuga ƙafa. "Allah mom, tsoron shi nake ji, kin san ina da low BP. Yanzu wata rana idan ya mun faɗa ƙila mutuwa zan yi. Mom, kin gan shi ne yana masifa kamar wani lion. Ni gaskiya a canja mini shi." Mom ba ta son ɓacin ran ‘yar tata. Ta ce, "Shikenan, bari na kira shi na masa faɗa. Idan kika ga kwana 2 bai canja halinsa ba, sai na sa a nemo miki wani." Cike da farin ciki ta ce, "Yay, thank you mom." Mom ta kira shi a waya ta ce ya zo. Jim kaɗan sai gashi ya shigo. Har wajen dining ɗin ta ce ya ƙaraso. Laila na haɗa ido da shi, ta yi saurin sunkuyar da kai tana danna waya. "Alyasa'a, Laila ta ce min wai ɗazu ka mata faɗa, don Allah ka dinga haƙuri da ita.
Duk abin da ta maka ka sanar da ni, zan ɗau mataki. Don na san Lailar tawa akwai rashin ji. Ba komai ya sa na ce kar ka mata faɗa ba, sai don tana da low BP. Abu kaɗan sai ya tayar mata da hankali. Ga ta da shegen tsoro. Na san ka girme ta nesa ba kusa ba, amma don Allah kai haƙuri, cewar Mom. Ba komai Hajiya, insha Allahu zan kiyaye, hakan ba zai kuma faruwa ba. To shikenan, ka je. Har ya juya zai tafi, sai ya tsaya ya ce, Hajiya Laila, zai fi kyau ki dinga rufe gashinki, musamman idan za ki ci abinci. Gashin kai na asali ma ya aka ƙare, balle na aro. Mom, kin ji shi ko? Ta fashe da kukan sakalci. To yanzu me ya ce? Ba gaskiya ya faɗi ba? So nawa ina hana ki saka wig, amma ba kya ji. Tashi ta yi ta bar dining ɗin tana kuka. Ranar Laila ko fita bata kuma yi ba, don haushin Alyasa'a take ji. Washe gari kuwa don ta bashi haushi ko rufe kan bata yi ba ta fito. Haka ta baza wig ɗin iska na kaɗa shi. Gashi yau shigar fashion pants suit da long sleeve fari ta yi. Yadda ka san bata haɗa dangi da musulmai ba, haka take tafiyarta ko damuwa bata yi ba. Da ta zo ta shiga mota tana tunanin zai mata magana, sai ta ga bai kula ta ba. Har sanda ya dawo da ita ma bai ce komai ba. Da yamma da ta sake shigan wani fitted gown, shi ma ba gele balle hula, haka ta ce ya kai ta shopping, daga nan su je nan su je can har dare. Duk bai ce mata ko uffan ba. Abin ya bata haushi, don so take yi ya yi mata magana ta haɗa shi da Mom a kore shi. Washe gari bayan ta dawo daga ofis da yamma, ta je gidan su Zara, a nan ta wuni har bayan isha kafin suka nufi club. Zahra da motarta ta je don ita take tuƙa kanta. A club Laila ke sanar da Zahra halin da take ciki na son koran Alyasa'a. Zahra ta yi shewa ta ce, "Haba ƙawata, har sai kin tsaya kina mishi a hankali? Ai kawai ki nuna masa makircin mata." What do you suggest I do? Haba Laila, kina abu kamar wadda bata waye ba? Just seduce him. If he gives in, ki zage shi tas ki ci mishi mutunci. Kunya zai sa da kansa ya haƙura da aikin. Laila cikin rashin fahimta ta ce, "How?" Zahra ta raɗa mata a kunne. Nan Laila ta yi dariya. Ƙarfe 10:30 Laila ta yi sallama da Zahra har za ta tafi ta ce, "But Zahra, ina tsoron shi fa." Zahra ta miƙa mata kwalba ta ce, "Sha wannan ki mance da duk wani tsoro." Laila ta karɓa ta kwankwaɗa. Tana shiga mota, ya ja motar da gudu, don Allah Allah yake ya je gida, don ba a gidan su Laila yake kwana ba. Sun yi tafiya na minti 5 ya ji hannu a wuyar shi. Can aka fara shafa shi a hankali. Duk bai ce komai ba. Laila ta leƙo da kanta tana hura masa iska a kunne, tana cewa, "Haba ɗan ustazu, kai baka jin wani feelings ne? Ka ɗan tsaya da motar mu ɗan huta mana." Jin bai ce mata uffan ba, sai ma ci gaba da tuƙi da ya yi, ya sa ta fara ɓalle masa button na rigan shi. Da yake shirt ya sa ranar, ta fara shafa ƙirjinsa a hankali tana kissing wuyan shi. Shi kuma neman wajen da ba alamar mutane yake yi, shi yasa bai tsaya ba. Kamar minti 2 sai ya samu wani waje ya faka motar. Jin ya tsaya, ta yi murmushi don ta san plan ɗinta ya yi aiki. Fitowa ya yi daga cikin motar yana huci. Ya buɗe ɓangaren da take, ya finciko ta da ƙarfi haɗe da zabga mata mari sai da ta faɗi ƙasa. Ya sake jawo ta ya ƙara mata wani marin. Cire belt ɗinsa ya yi ya fara bugunta da shi tana ihu. Sai cewa yake yi, "‘Yar iska, duk iskancin da kika yi a club bai ishe ki ba, sai kin haɗa da wajena. Wallahi yau sai kin gane kuranki." Ya ci gaba da jibgarta tana ihu tana kuka. Tun kayan mayen da ta sha na jikinta har wahala ya sa suka fita. Sai da ya ga ta faɗi ta daina ma ihun saboda wahala tukunna ya ƙyale ta. Ya jefa mata key ɗin motar ya ce, "Ki kai kanki gida," ya juya ya tafiyarsa. Ganin fa da gaske tafiya ya yi, ya sa Laila ta taso da gudu ta bi shi, ita kanta bata san inda ta samu ƙarfin gudu ba. Tana iso shi ta riƙe ƙafarsa tana kuka. "Don Allah AY, ka kai ni gida. Ba zan iya tuƙi ba. Ka taimake ni, ina tsoro. AY, don Allah, dare ne sosai. Kafin a zo daga gida komai zai iya faruwa da ni. Don Allah." Ya shure ta da ƙafarsa ya ce, "Sai shegen iskanci amma kin fi kowa tsoro." Ya ja tsaki ya ce, "Mu je." Tunda ta shiga motar jikinta ke kakkarwa.
Gashi ko ina ciwo yake mata. A rayuwarta babu wanda ya taɓa marinta balle duka. Sai nishi take yi na wahala. Suna cikin tafiya ta ji ya tsaya, wani tsoro ya kama ta don ta ɗauka wani dukan zai kuma yi mata. Tuni ta sume a motar, shi kuma wani kemis ya iso don a ɗan bata first aid, tunda ya ga bakinta da goshinta ya fashe, shi yasa ya tsaya da motar. Abuja. Yinin ranar Zaituna bata gane kan Sajid ba, don share ta ya dinga yi. Duk hirar da take mishi lokacin da suke cin abincin dare baya sa mata baki. Bayan ta yi wanka, ta tsantsara kwalliya, ta saka wani shegen fitinannen rigar bacci mai kyau, ta ɗauko wani haɗi da aka mata tun daga Chad, ta sha cokali 3 bayan da an ce cokali 1 za ta sha. Zaituna mace ne mai son farantawa mijinta rai wajen raya sunna, sai sa ba ta wasa wajen gyara kanta. Kullum gani take budurwa ce a gaban mijinta. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa bayan ta saka hijab. Dama tuni yaran sun yi bacci. Tana shiga ɗakin ta ga ashe shi ma har ya kwanta. Ta cire hijab ta kwanta gefensa tare da rungume shi ta baya. Ganin bai kula ta ba, bai ma nuna ya san ta shigo ɗakin ba, ya sa ta fara aika masa da saƙonni. Still shiru, bai responding ba. Haba my one, sati 2 fa baka nan. Ka san na missing ɗinka. Zaituna, not today, na gaji, ta ji ya ce. My one, na riga na sha abubuwa fa, kuma ba ƙaramin missing ɗinka na yi ba. Zaituna, ke kika san abin da kika sha, ni bai dame ni ba. Yanzu kin iya zuwa ki wani ce kin missing ɗina bayan tun da na dawo ban samu kulawa mai kyau daga gare ki ba. Haba my one, please don't say that. I really miss you. Kuma ai da rana ka sha bacci ka huta. Zaituna, sleep. Ina da abubuwa da yawa a kaina. I need to rest. Wallahi baka isa ba. Na riga na sha abubuwa, so you don't have a choice. Ganin ta fara ƙoƙarin cire mishi pajamas nashi, ya sa shi tashi ya bar gadon. Bari in kwana a falo to. Da sauri ta tashi ita ma ta bi shi, amma ina, tuni ya shige ɗaya ɗakin ya sa key. Haka ta tsaya tana buga mishi ƙofa amma ya ƙi buɗewa. Tsoron kar yaran su tashi ya sa ta daina bugawa, ta zauna a bakin ƙofar tana hawaye. Don maganin ya fara aiki, gashi Sajid ya guje ta. Shi kanshi so yake yi ta gane cewa bai ji daɗin abin da ta yi da rana na barin Sadiya ta shigo masa gida ba. Shi yasa ya mata haka. Da yake ita ƙaramin tunani ne da ita, bata ma san ta bashi haƙuri akan hakan ba. Jin shishsheƙar kukanta ya sa ya ji tausayinta, don ya san Zaituna da shan kayan mata. Buɗe ƙofar yayi ya ganta ta yi jigum abin tausayi. Ya ɗauke ta cak ya kai ta ɗakinsa. Sai da ya kwantar ta a kan gado ya ce, "Jarababbiya kawai." Dariya ta yi ta ce, "Kai ka koya mun." Washe gari Zaituna na serving breakfast, tana yi tana rawa. Azra ta ce, "Mommy, why are you dancing?" Zaituna ta yi murmushi ta ce, "Baby na, because I'm happy. Jiya mun yi yawo da dad ɗinki sosai." Amir ya ce, "Mom, ina kuka je?" "Mun hau jirgi mai gudu, mun je London, America, England, France, kai mun yi yawo sosai." Zunnurain da yake shi yana da wayo sosai ya ce, "Mommy, yaushe kuka je? Kuma ya aka yi kuka dawo da wuri haka?" Zaituna za ta yi magana, Sajid ya yi gyaran murya tare da cewa, "Eat your breakfast. You know your mom is crazy." Gaba ɗaya yaran suka saka dariya. Zaituna ta ce, "My one, yau kan jirginmu zai je har Iraq ko?" Ta san ya gane maganar da take yi. Hararanta ya yi, su kuwa yaran sai dariya suke yi wa momin su is crazy. Tana musu ƙaryan jirgi mai gudu. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Mun gode.